Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. To jama'a fa, jijiyoyin waya sun tashi a ƙasashe daban-daban ma sai in ce ba ƙasar Nijar ɗaya ba, akan wannan takardar da za ku gani saman écran. Wannan takarda ce wadda shekaran jiya Muhammadu Issoufou, ancien président na Nijar Muhammadu Issoufou, ya hito ya yi condamnation kin coup d'État ta Général Tchiani. To takardar ta ɗauki hankalin mutane da yawa da dibin cewa yau shekara 1 da wata guda da aka yi kudeta, an gani tsohon président ya hito ya yi condamnation kin takardar. To mutane suna analysis da yawa. Mutane suna ganin cewa discours ɗin da Tchiani ya yi na 3 août shi ya jayo wannan magana, wannan shi ya jayo wannan condamnation kin na ancien président Muhammadu Issoufou da ya yi na nuna rashin goyon bayan shi ga kudeta. Saboda tari in ba kuma ta ba, da 3 août ya yi discours wanda ya ce ina ƙyan siyasa masu jiran su gani shekara 1, shekara 2, shekara 3 mu aje mulki su dawo, to su sake tunani. Wannan mutane na laƙanta shi da cewa shi ai mahwarin Alhaji Muhammadu Issoufou ya yi wannan takarda ta cewa ya yi condamner kin kudeta. A wani ɓangaren mutane suna ganin cewa akwai wata takarda da aka aiko mashi daga ƙungiya ta Mo Ibrahim. Ƙungiya ta Mo Ibrahim sun nemi cewa Alhaji Muhammadu Issoufou ya ba da position kin shi ga wannan kudeta ta Niger. Menene matsayin shi? Hawa suna ganin cewa an yi barazana amshi prix kin da aka bashi na Mo Ibrahim. To wannan abubuwan tambaya nan biyu, ana tsammanin cewa wannan condamnation kin na kudeta na Muhammadu Issoufou yana cikin wannan wurin. A harƙaƙiya ce wadda annan ciki. Na farko, in ka diba, ya dibi Abdulrahman Tchiani ya juya ma Muhammadu Issoufou wata fuska wadda bai san da ita ba. Saboda kun san kujerar nan kaka take. Kujerar nan kowa ya san yadda take ta iko. A farko mutane da yawa sun yi zargin cewa Muhammadu Issoufou shi yasa aka yi wannan kudetar. Hai aka yi shekara guda kuma bai ce komi akan wannan wurin ba. Yanzu an gani shekara guda ya taho ya yi magana ta cewa ya yi condamner kin kudeta. To kuma bayan biyo bayan wani discours da President Tchiani ya yi 3 août, sai mutane da yawa ke halakanta waɗannan abubuwan kashi biyu. Tunda in ka diba bayan discours ɗin na Tchiani wannan takardar ta hito. Tunda yanzu in ka diba, Alhaji Muhammadu Issoufou ya rasa mayya-mayyan 'yan tarayya magoya bayan shi da yawa, sannan kuma ya rasa wajen Turawa. Duk inda ya je, ƙasar da ya je, da shi da Turawa babu wani mutunci tsakaninsu. To sige sa yana iya ya hiddo wannan takardar saboda kada ba ka ga kanna kuma Hammadu shi ɓace maka. Ka ƙi gidan uba a kore ka da gidan uwa, kaga ba ka ga biyu kenan. To shi ake zargin cewa Muhammadu Issoufou ya hiso wannan takardar saboda ya samu ya yi récupérer kin sauran amis ɗin shi ko wajen Turawa ko kuma wajen maye-mayen 'yan tarayya. Tunda in ka diba yau akwai manyan 'yan tarayya da yawa da ba su tare da shi. Kenan kaga idan ya yi wannan discours ɗin, tunda ya ga Tchiani ya juya mai wata huska wadda bai san da ita ba, kenan ya za shi yanzu ya yi wannan discours ɗin saboda ya samu ya kamo waɗancan sauran 'yan tarayya, mayya 'yan tarayya da suka juya mai baya, da kuma Turawa, a samu a mai da halaka da Turawa yadda kuma za su iya su dawo su kalubalanci wannan gwamnatin. To muna kira ga gwamnati ta Abdulrahman Tchiani kuma su mai da hankali akan wannan wajen, wannan discours ɗin na tsohon président Muhammadu Issoufou, shi ma abin sa a yi réviser da kyau da kyau akan shi. Ya kamata, abu ne wanda ya kamata a mai da hankali sau da ƙawa, don kun sani da kaga giwa, da kaga tahiyar giwa, ka san tahiyar ƙarfi take yi. Duk wanda ya ga giwa ya san tana tahiyar ƙarfi. Don haka ya kamata ba sai mun huɗu komi a ciki ba. Abu ne wanda yana son analysis da yawa, kuma yana son a bi abin sau da ƙawa. Kada a ɗauki ƙawa, a bi sau da ƙawa a gani menene tahiyar, menene zai za a ƙalubalanta a gaba. Saboda idan ka ji makaho ya ce ina jehe ka, in ka dibi ƙarƙashin ƙafa ta, to akwai dutse ƙarƙashin ƙafar shi. Don haka muna kira ga 'yan Nijar, muna kira ga gwamnati ta CNSP, a bi sau da ƙafa, a bi sau da ƙafa. Magana ce wadda take takardar nan, kada bidiyo ya yi tsawo ne, takardar nan tana son analysis da yawa. Akwai analysis da yawa da muka yi akan takardar, sai dai kuma a bidiyo na mun dawo da saura, saboda abu ne wanda yake akwai sarƙaƙiya cikin sosai. Tunda shekara guda ba kwana guda ba ce. Jama'a, Mu yi aiki da hankali duka irin wannan in ya faru, mu tsaya mu yi dogon tunani a kan shi. Salamu alaikum.